Labari da ɗumi-ɗumin ruɗanin da ke tattare da sunayen ministocin Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ake dako ya ƙara buɗe wani sabon shafi mai zafi, yayin da babbar jigon APC ta tabbatar da cire sunayen wasu manyan 'yan siyasa guda uku, kuma tsofaffin gwamnoni masu ƙarfin faɗa a ji daga cikin jerin sunayen ministoci, wanda za ku yi mamakin jin su matuƙa da gaske. An bayyana sunayensu duka. A rahotonmu na gaba kuma za ku ji yadda DSS suka yi ɗauki ba daɗi da ma'aikatan gidan yari lokacin da suka zo tafiya da dakataccen gwamnan CBN Godwin Emefiele kotu. An yi rigima da hargitsi mai zafi tsakanin ma'aikatan firizin ɗin da jami'an hukumar ta DSS. Mun kawo muku cikakkun bayanai akan yadda rikicin ya kasance. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakkun labaran guda biyu. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Ana tsaka da raɗe-raɗi a kan cire sunayen wasu manyan mutane daga cikin jerin ministocin Tinubu. Sabon rahoto mai ɗaukar hankali ya fito, wanda kuma zai ba ku mamaki matuƙa da gaske, domin kuwa babbar jigon APC ta ƙasa ta faɗi sunayen wasu manyan mutane guda uku da aka cire daga cikin jerin sunayen ministoci da za su ba ku mamaki. Wani sabon ƙishin-ƙishin daga wata majiya mai ƙarfi ya tabbatar da cewa an cire sunan wasu jigajigan siyasa kuma manya guda uku daga cikin jerin sunayen ministoci, bayan kuma da farko an saka sunansu. A sabon bayani kan sunayen ministocin, an gano cewa an cire sunan wasu jigajigan siyasa guda uku daga cikin jerin sunayen ministocin Tinubun, wanda ake dakon faɗarsu a yau Laraba. A jiya Talata ya kamata a faɗi sunayen, sai majalisar ta ɗaga faɗar sunayen zuwa yau Laraba. Sunayen da ake zargin an cire ɗin sun haɗa da sunan tsohon gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Atiku Bagudu, da kuma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sai na ukun shine tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike. Wannan na ƙunshe ne a wani ɗan gajeren saƙo da Sa'adatu Maccido, babban mambar jam'iyyar APC ta ƙasa, ta wallafa a shafinta na Twitter. A saƙon nata wanda Legit Nigeria ta gani a jiya Talata 25 ga watan Yuli, inda Macciɗon ta yi rubutu kamar haka: Bagudu, Wike da Ganduje sun fita daga sahun jerin ministocin shugaban ƙasa. Wannan na zuwa ne awanni bayan jigon APC kuma shugaban ƙungiyar magoya bayan Tinubu ya musanta cire sunan Ganduje da Wike daga cikin ministocin. A wata hira, coordinator ƙungiyar Tinubu Vanguard, Bat B, ya roƙi al'umma da su yi watsi da labarin domin ba shi da tushe balle makama. Sai dai kuma jim kaɗan bayan bayyana wannan sanarwar tashi, babbar jigo a cikin jam'iyyar APC kuma babban memba ta fito ta yi magana a kan batun a shafinta na Twitter, inda ta tabbatar da cire sunayen mutum uku daga cikin jerin ministocin, wanda kuma manyan gwamnoni ne masu faɗa a ji. Babbar jigon ta jam'iyyar APC ta tabbatar da cewa an cire sunan waɗannan manyan mutane guda uku daga jerin ministocin Tinubun wanda ake sa ran faɗarsu a yau Laraba. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Sai ku gyara zamanku domin jin rahoto na gaba akan rikicin da aka yi tsakanin jami'an hukumar farin kaya ta DSS da kuma ma'aikatan firizin wajen tafiya da Emefiele kotu. A yayin da lauyoyin Emefiele suke ƙoƙarin cika sharuɗan belinsa, rikici ya ɓarke tsakanin jami'an hukumar DSS da jami'an hukumar NSC, wato ma'aikatan firizin, waɗanda dukansu ke ƙoƙarin ajiye shi a hannunsu. Ma'aikatar Shari'a ce ta tarayya ta gurfanar da Emefiele a gaban kuliya bisa zargin da ake masa na mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba. Sai dai amma an ba da belinsa kan kuɗi naira miliyan 20. Sai dai ana fargabar cewa jami'an hukumar DSS ɗin na iya sake kama tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele, duk kuwa da cewa ya samu beli. An samu wata 'yar hatsaniya a harabar Babban Kotun Tarayya da ke Legas tsakanin jami'an hukumar farin kaya ta DSS da kuma ma'aikatan gidan firizin. An yi takun saƙar ne kan wanda ya kamata ya ci gaba da riƙe tsohon gwamnan na CBN wanda aka dakatar a wurinsu. Kamar yadda Channels TV ta wallafa a wani ɗan gajeren bidiyo wanda ya nuna yadda ake rikicin tsakanin ma'aikatan. Sai dai an ba da belinsa a kan sharaɗin kawo mutum ɗaya da zai tsaya masa, biyo bayan Musa zargin da ya yi da kuma neman kotu ta wanke shi daga dukkan wasu zarge-zarge da ake masa, kamar yadda jaridar The Punch ta wallafa.
Haka zalika kotun ta ba da umarnin a ci gaba da tsare Emefiele a hannun jami'an hukumar gidan gyaran hali wato NSC har zuwa lokacin da sharuɗan belin nasa za su kammala. Jim kaɗan bayan yanke hukuncin, jami'an hukumar DSS sun matso da motarsu bakin kotun don tafiya da Emefiele, saɓanin umarnin da kotun ta ba da na ajiye shi a gidan gyaran hali. Hakan ne ya sa babban lauyan Emefiele da sauran lauyoyinsa suka bayyana fargabar cewar DSS na shirin sake kama wanda suke karewa. Sai dai ana cikin tada jijiyar wuyan ne aka ga jami'an hukumar gidan gyaran halin sun ƙyale DSS sun tafi da Emefiele a motarsu domin gudun zubar da jini. Hakan ya nuna cewa jami'an hukumar gidan gyaran halin sun haƙura sun bar hukumar DSS ɗin su tafi da Emefielen domin ci gaba da tsare shi har zuwa lokacin da za a cika sharuɗan ba da belin nasa wanda babbar kotun tarayyar da ke Abuja ta gindaya. Tsohon gwamnan CBN dai, ko kuma mu ce dakataccen gwamnan CBN wanda aka dakatar a ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu, ya jima a tsare a hannun hukumar farin kaya ta DSS, domin kuwa ana zargin shi ne da aikata wasu manyan laifuffuka. Hukumar DSS ɗin ta kama tsohon gwamnan ne jim kaɗan bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da shi daga matsayin gwamnan babban banki. Shugaban ƙasar Najeriya dai ya yi zargin cewa dakataccen gwamnan babban bankin ya fito da tsarin canja kuɗi ne domin kawai a kayar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu daga cin zaɓe. Inda wannan lamari ya ɓata ran shugaban ƙasar matuƙa da gaske a wancan lokacin, kuma yake ganin cewa wata hanya ce mai sauƙi aka ɓullo da ita domin a kayar da shi a zaɓe na shekarar 2023 da aka gudanar a faɗin Najeriya, wanda kuma cikin ikon Allah shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu Allah ya ba shi nasara ya lashe zaɓen, inda ya doke abokanan karawar shi Peter Obi da Alhaji Atiku Abubakar. Bayan da aka rantsar da shugaban ƙasar Najeriya ne Bola Ahmed Tinubu, cikin wasu 'yan kwanaki da ba su da yawa sai ga sanarwa ta fito akan cewa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da gwamnan babban bankin daga kan muƙaminsa na gwamnan babban bankin CBN na ƙasa sakamakon wasu zarge-zarge da ake masa. Ɗaya daga cikin zargin da ake wa tsohon gwamnan shine na mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba, wanda kuma hakan abu ne wanda ya saɓa wa doka da kundin tsarin mulkin Najeriya, kuma laifi ne mai matuƙar girma da munin gaske. Muna addu'a Allah ya raba mu da sharrin zuciya da kuma ruɗinta. Amin summa amin. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.